Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna gode Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci muke sauraron faɗakarwa daga wannan da kafa ta Almajid Center for Development. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mata albarka da waɗanda suke ɗawainiya da ita. Muna kawo ƙofofi na alkhairi waɗanda ya kamata a ce mai azumi ya san su, ya yi aiki da su domin ya ƙara wa azumin shi ƙwari da ƙarfi a wajen Allah Ta'ala. Wanda muka zo kan faɗin cewa ambatan Allah, manzo sallallahu alaihi yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi akan harshe, masu kuma daɗin faɗa, kuma masoya a wajen Allah Ta'ala, kuma masu nauyi akan mizani. Su ne subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Mu yawaita faɗin wannan kalmomi masu ɗimbin yawa: la hawla wala quwwata illa billah, hasbi Allah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Ga sunan subhanallah. Hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi yake cewa cikin hadisin Abi Huraira: la naqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayhi mimma talat alayhi shams. To duk waɗannan, wannan ma a sauran watanni ne gaba ɗaya. To ina ga mutumin da ya riski kansa a cikin watan Ramadana, bakin shi baya gajiya da maimaita waɗannan kalmomi. Ya fi mana alkhairi akan jimawa akan surutu ko magana da taɗi akan siyasa ko magana akan wasu al'amura waɗanda ma ba su shafe mu kai tsaye ba. To sai mu nisance su, mu guje musu, musamman a wannan watan da mun san cewa mai karewa ne, ba mai dawwama ba ne. Daga ciki akwai kuma yin kulawa da nafilfili bayan sallolin farilla. Mafi alkhairin sallah ita ce sallah ta farilla. Manzo sallallahu alaihi yake cewa afdalus salati ba'da al-farida salatul layl. Mafi alkhairin sallah dama ita ce sallah ta farilla. To bayan wannan akwai sallah ta dare, wanda duk wannan sallah ta daren ta shiga cikin sallolin nafila. To daga cikin sallolin nafilan nan muna da sunnan rawatib, sunnoni waɗanda suke biyo bayan sallolin farilla: raka'a guda biyu a kafin sallah ta asuba, raka'atan alfajr, da kuma raka'a guda huɗu kafin sallan azahar, da biyu bayan sallan azahar, da guda biyu bayan sallan magarba, da biyu bayan sallar isha. Idan mutum ya kula da waɗannan a kullum, idan zai yi su yadda manzo sallallahu alaihi yake cewa, Allah zai gina mashi gida a cikin aljanna. Idan da mutum zai kiyaye kwana 30 ko 29 na watan Ramadan, Ramadana zai kare yana mai jin daɗi, yana da tarin gidaje a gidan aljanna. Allah Ta'ala ya ba mu ikon aikata waɗannan. Daga cikin ƙofofin alkhairi akwai kulawa da yin aswaki a cikin wannan watan na Ramadan. Manzo sallallahu alaihi yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Ba da ban kada na takurawa ko kada na kuntatawa al'ummata ba, da na umarce su da yawaita yin amfani da aswaki. To wannan yana faɗa ne domin yana tausaya mana kada a farlanta mana, ya zamto an ɗaura mana kuma mu kasa, Allah Ta'ala ya kama mu da wannan kasawan. To sai yake faɗa mana. To kaga kenan mutumin da ya saurari wannan zai ji kamar ana umartar shi da ya amfani da wannan aswaki don ya samu wannan lada. Za mu tsaya nan, a tare mu a karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.